Annabi ya taɓa yin sallar tarawihi tare da mutane jam'i? Allah ya ƙara malam imani da ikhlasi, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. To da farko mu sani da sallar dare ta watan Ramadana da sallar dare ta wajen watan Ramadana duk ɗaya ne a musulunci, ba su da bambanci. An gane ko? Da yawa waɗansu idan azumi ya zo a nan kaɗai suke sallar dare, to sai suka ɗauka cewa kamar sallar dare a iya azumi ake yi. Kuma musamman saboda ita ta azumi tana da ɗan bambanci ta fuskar yin jam'i a masallatai. Ita ma ta wajen azumi ana iya jam'inta, amma ita ba a masallatai ba, a gidaje. Annabi yana jan sallar dare jam'i a gidansa, matansa su bi da kuma wanda yake tare da shi. Abdullahi dan Abbas ya ba da labari ya ce wata rana na je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen gwaggota na Maimuna. Na Maimuna bintu bacci ba, so nake in gaya Annabi yake sallar dare. Da daddare Annabi ya tashi wacce aka rataye da ruwa, sai ya zo ya kabbara sallah. Ni ma sai na tashi na ɗauki wannan butar na je na alwala na dawo, sai na tsaya a hannun hagun Annabi. Lokacin yana yaro ma bai san ina ake tsayawa ba in za a bi liman sallah, in daga kai sai shi ne. Yace sai Annabi ya kama ni ya dawo da ni dama. Yace to ita ma Maimuna sai ta tashi ta yi alwala sai ta zo ta tsaya. Kaga wannan sallar dare ce kuma jam'i, amma ba a da azumi ba. To yanzu sai mu dawo tambayar ka. Sallar dare ta azumi Annabi ya yi ta jam'i har sau huɗu, har sau huɗu. Imam Bukhari ya rawaito, Imam Malik ya rawaito, Muslim ya rawaito, da yawa daga cikin ma'abuta littattafan hadisi sun rawaito. Sau huɗu Annabi ya yi sallah. Ranar farko sahabbai suka zo suka bi shi. Da gari ya waye aka ji labari, aka gaya wa mutane, suka zo suka fi cika. A rana ta uku suka fi cika, a ta hudun sai ya ki fitowa. Suka zo suka cika sosai har suna kiransa, mun tare ya ma'aikin Allah, a fito a yi sallah, sai ya ki. Sai da asuba da ya fito sallah asuba sai ya ce na ki fitowa ne jiya dan ina gudun kada Allah ya mai da ita wajibi. Idan ta zama wajibi aiki ya ƙaru. Da haka shi sai ya sa sai manzo Allah bai sake fitowa ba. To kaga tunda Annabi ya yi ta har sau uku, ai magana ta ƙare. Annabi ko sau ɗaya abu ya zama me? Ya zama addini. To bayan manzo Allah ya bar duniya, sahabbai sun ci gaba da yin ta jam'i a masallaci, ita sallar dare ta azumi. To amma ba su haɗu a ƙarƙashin liman ɗaya ba. Idan ka shigo masallacin Annabi sai ka ga wasu sun ware su huɗu can, wasu su 10 can, wasu su shida can haka. To wata rana Sayyidina Umar ya fito da daddare yana kewaye cikin azumi, sai ya biyo ta masallaci, sai ga mutane suna ta sallah wa'ancan wa'ancan. To daga nan ne Sayyidina Umar ya ce to za mu haɗa su a ƙarƙashin liman ɗaya. Da aka sai aka samu limamai guda biyu, aka ce kowa ya zo a haɗe sallah, waɗannan limaman guda biyu su rinka jan mutane sallah. Su ne Tamimud Dari da Ubayyu ɗan Ka'ab. An gane ko? Barin da fito da abin fili kila yadda mai tambaya zai fahimta. Shi abin da ya faɗa sai ce tarawihi. To wani yakan ɗauka akwai bambanci tsakanin tarawihi da tahajjudi. Tarawihi sallar dare ce, tahajjudi ma sallar dare ne. Tarawihi malaman fiqh ne suka sa mata suna tarawihi, kamar jalsatul istiraha ne, zaman da ake in an yi raka'a ɗaya kafin a miƙe. Wannan kalmar jalsatul istiraha ba hadisi ne ya kira ta da haka ba, malaman fiqh ne suka sa mata. Kalmar at-tarawih ana nufin kai sallah raka'a biyu, kai sallama, ka dan huta, ka sake tashi. Daga al-murawaha, murawaha shine kai abu ka huta ka ƙara, kai abu ka huta ka ƙara. Shi kuma tahajjud, lafazin tahajjud ya zo a Qur'ani, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Kalmar at-tahajjud shi kuma abin da ake nufi shine kayi bacci ka tashi kayi abu. Daga at-tahajjud bi ma'ana al-hujud, tarkul hujudi, hujud wa huwa an-nawm, shine kayi bacci ka tashi sai kayi wani abu, to shine tahajjud. To da sallar da aka yi ta kafin a yi bacci da wadda aka yi ta bayan an yi bacci, in dai da daddare ne, duk sunansu me? Salatul layl. Duk sunan. To kada sunan ya rikitar da kai, ka zo kai ta rigima cewa ai Annabi bai yi tarawihi ba, ai yayi tahajjudi. An ki cin buri an ci dila, duk ɗaya ne.
Da sallar da ka yi ta da daddare kan kai bacci, da wacce ka yi ta bayan ka yi bacci ka tashi, duk sunansu salatul laili. Wa min al-laili fatahajjad bihi, qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila. A aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci idan baya jin bacci to yakan fara sallar darensa ne da farkon dare. Da ya shigo gida bayan sallar isha, idan ya ji ba wata gajiya sai ya kabbara sallah, sai sallar darensa. In ya gama sai ya kwanta ya bacci, shikenan. Wani lokaci kuma Annabi hirar kuma sai ya tashi yayi sallah, sannan sai ya kwanta bacci. Wani lokaci kuma sai ya kwanta bacci, sannan daga baya ya tashi sai ya yi sallah. Shi yasa Aisha ta ce min kullil laili qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kowane yankin da haka, da wanda ya yi ta farkon dare, da wanda ya yi ta tsakiyar dare, da wanda ya yi ta ƙarshen dare, duk sunansu sun yi sallar dare. Ko ka kira ta da tarawihi, ko ka kira ta qiyamul laili, ko ka kira ta tahajjudi, duk dai sallar dare ce, ana ba su da bambanci. Kuma wani lokaci yakan yi a farkon dare, wani sai dai a ƙarshen daren ya fi falala. To wannan shine manzo Allah yayi sallar dare jam'i ta Ramadana da ta wajen Ramadana. Kuma malamai suka ce yin ta jam'i din a cikin Ramadana ya fi falala, kuma a masallaci. Ko da kai ma kana gidanka za ka iya yi a gidanka, ka baro gidanka ka taho masallaci, in dai sallar daren Ramadana ne, wannan ya fi falala. Domin haka aikin sahabbai ya nuna. Domin duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun san sallar dare, a sun san sallar nafila a gida ta fi falala, amma ta Ramadana sai su bar gidan sai su taho masallaci kenan.